بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya saka masa da alkhairi. Jagoran wannan aiki, khalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa kariya, Allah ya yi masa gudunmawa, Allah ya taimake shi, ya taimaki dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya yi musu kariya da kariyar addininsa. Yau muna 4 ga watan Jimadal Ula 1442 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 11 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke wannan gari na Gombe, kuma muna fata Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Suratul Muzammil Makiyya. Wannan sura ta Al-Muzammil makiya ce, an saukar da ita kafin hijira, saboda haka tana karantar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi wahayi a kogon Hira, kuma ya dawo gida a firgice, kamar da tarihi ya nuna, yana ga kamar wani abu ne mummuna ya same shi, yana cewa zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. To wannan lulluɓa da ya yi ko da aka yi masa ita ce Allah subhanahu wata'ala ya ce tashi, me za ka yi yanzu? An tanade ka ne don ka yi wa'azi. Dama na ce mana, ga waɗannan surori da suke jere, surori ne Dukkansu da suke da alaƙa da yin wa'azi da tanadar mai yin wa'azin da kuma yadda wa'azin yake. Na fata an gane wannan. Hiya tis'u ko 19 aya au 20, ayoyin ta 19 ko 20. Wa mawdu'uha ar-ra'isi bayanu me a gaban bayanin ku? Na'am, ba komai sai riya ba. Na'am, akwai kafin riya ba din daga bayanu. Ana kuma komai babin da ya goge kai da kake faɗar riyada. To ina ga yawa a nan bayanu الرياضة والتربية الإسلامية, bayani take yi na riyada, ta da himmar mutum, ta da himma riyada. Ina ka ce wani yana riyada, exercise, zai motsa jiki ya ta da himma a zuci, haka ne? To wannan sura tana wannan bayani wa tarbiya islamiyya da kuma tarbiya ta musulunci fi awwalin nubuwati, a farkon annabci, li'idadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi li hamli takalifin risala, don a tanadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa don su samu damar ɗaukar ɗawainiyar wannan saƙo da Allah ya bashi. Wa ya baƙa uswatan lil muslimin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka baiwa in an tanade shi da wasu abubuwa na musamman don ya ji daɗin ɗaukar wannan saƙo da isar da shi, to sauran musulmai za su yi koyi da shi, to su ma kaman an musu wannan ne. Jama'a mun gane? Bismillahir rahmanir rahim. Muna wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ayyuhal muzammil, ya kai da kake lulluɓe. Annabi ana nufi annabi sallallahu alaihi wasallam, asluhu almutazammilu, udgimati ta'u fi zayi, aka shigar da ta'un cikin zayu, ai almutalaffifu bi thiyabihi, ya kai wanda kake lulluɓe da tufafinsa, hina maji'il wahyi, a lokacin da wahayi ya zo maka yana lulluɓe. Ka tsaye da dare, ka tsaye da zuwa gare ka, ka tsaya dare, kai sallah cikin dare gaba ɗaya, illa qalila, abin da za ka rage kawai sai ɗan kaɗan. Nusfahu rage badalun min qalila, saura 50 a cikin 100, to kamar an ɗebe mafi yawa kenan. In an ce 100 aka ce 50, ai kaɗan ne 50 ɗin. Ina fata an gane. Saboda haka ya ce in an lura da duka to nisfu qalil ne. Badalun min qalil wa qillatu bin nazari ila al-kulli aw yanqus minhu qalila, ko kuma ka rage daga rabin qalila kaɗan, ka rage daga rabin ma kaɗan, ila thuluth, ka koma 1/3. 1/3 bai kai rabi ba, ko ba haka ba? 1/2, a raba biyu a ɗau ɗaya. 1/3, a raba uku a ɗau ɗaya.
Kaga ɗaya bisa uku bai kai ɗaya bisa biyu yawa ba. Aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara a kansa, ila thuluthaini, ka kai thuluthaini. An gane? Farko, qumil layla kullahu illa qalila, sai dai ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan muka ce nisfahu, rabin sa, aw inqus minhu qalila, ko kuma ka rage daga rabin ka koma thuluthi. Aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara akan thuluthi ya koma thuluthaini. A raba uku a ɗebi biyu, shine thuluthaini. Aw litakhyir, aw, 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 zaɓi aka bashi. Akwai aw litanwi'il a'mal ko af'al, akwai aw litakhyir, ka zaɓi wanne kake so ka yi. Shine malam ya ce aw litakhyir. Wa rattilil qur'ana tartila, kuma ka karanta qur'ani daki daki. Tathbutu fi tilawatihi tartila, ka tabbata a karanta alqur'ani dalla dalla. Shi yasa malaman tajwidi suka ce a maratibul qira'a akwai at-tadwir, akwai hadar, akwai tartil, ko ba ka ba? Sai ta yi tahqiq, wanda tahqiq ana karanta shi ne a wurin koyarwa. Kuna ji jama'a? In za ka karanta da ɗalibai, wacce manhaja za ka ɗauka wurin sauri ko kuma wurin yi da buku, wato shine sannu-sannu? Saboda in ka yi shi bi tahqiq, ma'anansa kowane harafi, kowace kalma ka faɗe ta yadda wanda bai taɓa jinta ba ma zai fahimta. Kuma in ka ce faɗi in ji, zai iya faɗa. Shi yasa malamai suka ce saboda Ƙur'ani ya ce a yi da tartil. Maganar kenan. Tartil kuma za ka karanta shi daidai, kowanne ma daidai za ka karanta, amma ya fi tahqiq sauri. Amma kowace kalma, kowane harafi, kowace jumla za ka karanta ta yadda duk wanda ya san bakin wurin zai ce an faɗe shi daidai, an faɗe shi a mafaɗarsa, kuma an bayi sifarsa. Jama'a mun gane? Wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani tartilan, karantawa daki daki. Malamai suna kwatanta mana a mahallin koyarwa cewa ita karanta ƙur'ani bi tahqiq, da mai rubutu yana kusa da kai kana karantawa zai iya rubuta wurin. Kenan ashe wanda ya iya rubutun kuma zai rubuta da kyau, sannan wanda ya iya karatun kuma zai karanta da kyau, to in sun haɗu za su tafi tare. Muna ganewa jama'a? To amma kowa ya yi iya ƙoƙari ya ga ya karanta ƙur'ani da kyau. Amma fa karka ce in ban yi irin nawa ne ba to ai ban iya ba kenan. A'a, kowa da darajar iyawarsa. Wani bakin ya daɗe a duniya, ko ba haka ba ne? Kuma ya daɗe a duniya ɗin bai koya tun yana ƙarami ba. Kaga da bambanci yayi. Misali, idan ka ɗauki turancin bature, wataƙila za ku ganewa, ko hausar bahaushe, ko fulatancin ba fulatani, ko barbarcin ba barbari. Kuna ji? Lokacin da ina suke yin Hausa, to sun fi yawa. Ina fata ana ganewa.
Saboda haka ba ajaman da ya iya ƙur'ani har ya je ya haɗu da larabawan, kuma larabawan ne alƙalan, kuma suka ce ya iya. ‘Ya'yan izala nawa ake samu ɗalibai su je su ci ƙwallo, ko mu ce su ci nasara? Saboda me? Saboda sun koya kuma sun yi sa'a, malamai sun karantar da su kuma sun tsaya sun koya. To amma fa kowa ne zai zama haka? ‘Yan kaɗan ne. Kai kuma da ni da ku da su, kowa ya tsaya ya ga ya ƙure iya ƙoƙarinsa. Malamai suna ce mana yanzu misali wani da ya zo Fatiha an masa gyara, shi yasa nake yi wasu Alhaji Isiya, Alhaji Abuya addu'a da sauran shugabannin, Allah ya musu albarka. Mutum zo yana karatu ana masa gyara ba zai fushi ba, ya ji yaro ƙarami ya yi ko ba zai dame shi ba. Ba kowa ne zai yi haka ba. Wani ya sai ya ƙi an cewa zai karatu sai ya ƙi nuna hannunsa, amma ga sunan da wa zai yi sai su ce ga su. Jama'a, an yi wannan ko ba a yi wannan ba? To wannan wallahi ba ƙaramin miza ba ce tsakanin mutane. Wani in ce ce ya yi sai ya ce wai yana so ya ga ban iya ba, ko ba haka ba? Shi yasa wata ran in zan karatu zan kori yara, dai ku tashi ku tafi. Eh, ai so muke kowa iya ko? To yaro an ce wa zai sai ya daga ce kai ba kai ba. Allah taimake mu. Wallahi yadda ake yin ƙoƙarin nan a ci gaba, tun ba ka ganewa da yawa har ka zo ka gane duk wani gun kafin a karanta ma sai ya ce zan yi malam zan gwada ka ji yayi kuma dan gyare-gyaren ba yawa, shikenan. Allah taimake mu. Allah baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba, tunda harufan suna da wuyar faɗa. Wasu ma hada cikin karatu za ka ji mutum ya san wannan, ya san tajwidi, ya san ikilabi, ya san idgami, ya san ikhfa'i, ya san komai, ya san mudud, ha wajibul muttasil, jaizul munfasil, arid sukun da kasa kasa duk ya sani, amma sa su a cikin Qur'ani to aiki ne ja, kuma shi ake so a yi. Jama'a mun gane? Saboda haka wanda duk ya yadda zai koya to ya ci, ya ci. In duk ya yadda zai koya to ya ci. Allah taimake mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala anan ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta Qur'ani a sallah ne, karatu na ibada ne, tilawa kake yi ko kana dubawa, ka karanta shi daki daki. Inna sanulqi alayka
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Inna tabbas mu inji Allah sanulqi alayka qawlan thaqila, da sannu za mu jefa maka wata magana mai nauyi, shine muhiban mai kwarjini, aw shadidan ko mai tsanani, lima fihi min at-takalif, saboda a cikin Qur'ani akwai dora aiki, yi kaza, yi kaza, bar kaza, bar kaza, thaqil kenan. Sai kaga mutane sun ji abin da Allah ya faɗa da suna aikatawa, suka ji Allah ya hana, sai kaga an daina. Da ba duk ɗariƙa ake yi ba, da guru da laya da shan rubutu, bid'o'i iri-iri. In ba ka yi ma to kana tare da mai yi. Almar'u ma man ahabba. Eh, a da ba ko mutum baya yi to yana tare da masu yi.
Zai bi su sallah, zai yi ci abinci da su, zai yi komai da su. Ka gani? Amma da Allah ya kawo fahimta, jama'a suka ji, ashe ana ta gyarawa, ana ta gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Inna nashi'atal layli, kuma lallai tsayuwa cikin dare, alqiyama ba'da naumi, mutum ya tashi a cikin dare bayan ya yi barci, hiya ashaddu waqa'an, shine mafi tsananin nutsuwa. Domin da rana ga hayaniyar neman abinci, mafi yawan al'umma da rana suke neman abinci, wasu kuma sai dare yayi. Shine Allah subhanahu wata'ala yayi amfani da mafi yawan. Ga neman abinci, ga hayaniyar duniya, ga labaran duniya, ga Facebook, ga matsalar ƙarar abin hawa a birni. Haka ne waɗannan, ga kuma yawan jama'an ma kawai wani abu ne. To amma a lokacin da dare yayi, ka kwanta, ba wai farkon daren ba ma fa, ka kwanta cikin dare ka farka, to wannan lokacin shi ya fi komai, ya fi sa fahimtar darasi, ya fi sa iya karatun daidai, ya fi sa haddacewa, ya fi sa wato abubuwa da yawa. Saboda me? Waɗannan abubuwa da muka ambata duka babu su. Jama'a mun gane? Yasa malaman tarbiyya, al-tarbiyya, wato ilmin nafsi tarbawi, suke cewa idan mutum yana so ya haddace darasi, karatun da zai yi a dare, idan ya ce zai yi shi da rana, to sai ya ninka awoyin kusan sau huɗu bai yi irinsa ba da rana. Allah sa muna ganewa. Saboda haka ɗalibai masu dabara cikin dare suke nazari. Ina fata an gane. To sai shi ya ce maka inna nashi'atal layli hiya ashaddu waqa'an, ay bi wazni darban, ay ashaddu thabatan lil qadami, yafi tabbatar da kafofi idan tsayuwa za ka yi kai nafila. Misali, kana tsaye, ana son karatun sallah da dare ya zama a bayyane gaba ɗayanta in nafila ce. Kun gane? To ashe kana yi, kana jin me kake faɗa in Allah ya nufe ka da ji, ko kuma kana yi har ka daɗe a tsaye, tsayuwar ba ta dame ka ba. Ku duba yadda ake yin tarawih, musamman na harami, da ake sauka a tarawihi daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Yawanci waɗanda suka fi jin abin da ake faɗa sun fi rashin damuwa. Kuna ji? Amma mutum ya ji an daɗe an daɗe bai san abin da ake faɗa ba, ba wuya shaiɗan ya zo ya kawo masa hari, sai ya ji ya gaji. Wa rusukhan fil ibada, kuma ya fi tabbatar da mutum a wurin ibada. Wa fi qira'atin wita'an, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wita'an bi wazni qitalan, ay muwafaqatan lis-sam'i lil qalbi. Ya fi sa magana ta dace da zuciya. Abin da na faɗa, kana faɗa a harshe, zuciya tana bin harshen.
In an zo gun azaba ka sani, in an zo gun ni'ima ka sani, in an zo gun tarihin wani kaza kana ji gwargwado. Fi fahimil Qur'an, a wurin fahimtar Alqur'ani. Wa aqwamu qila, ko ala fahimil Qur'an, ko kuma shi yafi aqwamu qila, yafi daidaituwar magana, ai abayyanu qawlan, yafi sa magana ta zama bayyananniya cikin dare, ba hayaniya, babu abubuwa na fafitikan nema mafi yawa. Jama'a, mun gane? Saboda haka mu riƙa yin nazari da wani lokaci da dare. Amma matsalar wasu lura da sana'arsu, zai ini yana wahala, bawan Allah dan neman halaliya, ya ini yana wahala. Saboda haka in aka yi sallah maghrib da isha aka ci abinci, wani in ya kwanta a sai inda Allah ya yi haka ne. To, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon yi. Inna laka.
إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Inna ko inna laka fi nahari sabhan tawila, lallai kana da wani irin tasarrufi fi nahari, a cikin yini, tawilan, mai tsawo. A cikin ba an faɗa maka me zaka yi da dare ba, to da rana kuma kana da tasarrufi mai tsawo, tasarrufan fi ashghalika, cikin ayyukanka na rana akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ziyara ta marar lafiya kaza, ziyara ta ‘yan uwa kaza, janaza kaza, ko ba haka ba, da rana. Fala tufriq fihi litilawati alquran, ba za ka iya barin dare ko barin yini don karatun alqur'ani ba, shi yasa aka baka dare yafi. Mun gane jama'a? Wa dhkur isma rabbika, kuma ka ambaci sunan Ubangijinka, ai dum alaihi laylan wa nahara, ka dawwama, dama kana yi, ka dawwama ya Rasulullah, sauran al'ummar ka su yi koyi da kai, wato dare da rana, ala ayyi wajhin kana, kai ta ibada ta ƙone fuska ta kasance, min tasbihin, tasbihi, wa tahlilin, da la ilaha illallah, wa tahmidin, alhamdulillah, wa salatin, da salloli, wa qira'atin, da karatu, qira'ati qur'anin, da karatun alqur'ani, wa dirasati ilmin, da darasin ilimin da ka koya, ka je ka maimaita, ka maimaita cikin dare. Wakila an ce kul bismillahir rahmanir rahim. Wani kaulin ya ce wa dhkur isma rabbika, ma'anansa kace bismillahir rahmanir rahim fi ibtida'i qira'atika, a farkon da zaka yi karatun, sawa'an qara'ata fi salati aw kharijiha, zaka karanta a sallah ne ko wajen sallah, zaka iya cewa bismillahir rahmanir rahim. Wa an Maliki riwayatani, an samu riwaya biyu daga Imamu Malik rahimahullahu ta'ala fi qira'ati salatil fariida, a sallar farilla, cewa karatun bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe a iya yi in a sallar wato nafila ne, amma a sallar farilla Imamu Malik bai rinjayar da wannan ba. Wala khilafa indahu fi nafli, amma a nafila babu saɓani, a iya yi.
Annahu ja'izun aw mustahabbun. Ja'izun in kayi kayi daidai, in baka yi ba kayi daidai. Amma mustahabbun in kai yafi. Wannan riwaya ta zo ga Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Amma mafi yawan littattafan Malikiya abubuwan da suka ɗauka shine ba a son karanta Fatiha, wasu sun karhanta ko a nafila ne. Basmala, karanta basmala, karanta basmala, wasu sun karhanta ko a nafila ne. Kun ga da aka ce basmala ko Fatiha ayoyinta bakwai ittifaqan, to ayoyi bakwai ɗin nan in ka hana da Bismillahir rahmanir rahim, kaga aya ɗaya ita ma. Saboda haka masu cewa bakwai ne ayoyinta kuma a haɗa da Bismillahir rahmanir rahim, to idan suka zo alhamdulillahi rabbil alamin wa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. باسا tsayawa أنعمت عليهم. Kaga bakwai ɗin kenan, su ma sun sa basmala ta zama aya ɗaya. Masu cewa ayoyi bakwai kuma banda basmala, alhamdulillahi rabbina, Bismillahir rahmanir rahim, ba sa basmala, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, kun gane, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jama'a mun gane? Yawwa, Allah taimake mu. Wa tabattal ilaihi, kuma ka yanke daga komai, ilaihi zuwa Qur'ani, zuwa ga ibada, zuwa ga bautawa Allah. Tabtilan yankewa, masdaru tabattala o battala ko battala yubattilu kenan. Ji bihi ri'ayatan lil fawasil wa huwa malzumu tabtili, wato lizimtar yankewar, wato asalinsa wa tabattal ilaihi tabattulan, wa tabattal ilaihi tabattula. An gane? Sai ya ce me yasa aka ce tabtila? Yace ri'ayatul fawasil. Me fawasil? Tun daga can da ya taho, aw zid alaihi wa rattil qur'ana tartila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, inna laka fi an-nahari sabhan tawila, واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. Ma'auni ya zama ɗaya? To wannan dalili shi yasa aka bar asalin lugar aka ce tabtila maimakon tabattula. Shine fawasil. Rabbul mashriqi ko?
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashriqi wal maghrib, Allah shine ubangijin mafita rana da mafaɗarta. Mun yi bayani na rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, kuma mun yi bayanin Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Na farko wannan jam'i, wancan mashriqai ne, wannan kuma mashriqi mufradi. Mun yi bayanin nan a nan, Allah ya taimake mu. Wasbir ala ma yaquluna. Rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin mafitar rana da mafadarta, la ilaha illa hu, ba abin bauta da gaskiya sai shi, fattakhidhu wakila, kuma ka riƙe shi a matsayin madogara. Maukulan lahu umuraka, kana mai danganta al'amuranka lahu zuwa gare shi Allah. Kaman ka yi tawakkali ne, komai ka danganta shi ga Allah. Sai dai mummunan aiki Allah baya umarni da shi. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, kace Allah baya umarni da mugun aiki. In kaga kayi aiki mummuna, shedan ne ya ziga ranka ya sa ka aikata. Allah ya kaddara maka zaka yi ne. Kaddarawa daban, umarni daban. Yawa, kar mutum ya ce wannan mugun aikin da kaga ina yi, ai ni ma Allah ne ya nufi ya sa ni yi. A bai sa ka yi ba, amma nufinsa ya san za ka yi dama. Kun gane? Wasbir ala ma yaqulun.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wasbir ala ma yaqulun, kuma ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa a kanka. Ai ma yaquluhu nasu min al'adha, abin da mutane suke faɗa na cutarwa, ka yi haƙuri a kansa. Allah subhanahu wataala yana biyo annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri da sauran annabawa, yadda suka yi haƙuri shi ma ya yi haƙuri. Wahjurhum hajaran jamila, kuma ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau, la jaza'a fihi, babu firgita a ciki. Wala tukafihum, kar ka ce zaka rama. Kun ga kafin ya rama sai da Allah ya bashi iko, sai da ya bashi umarni. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Sai da Allah ya ce an yi izini ga waɗanda ake yaƙar su su kare kansu. Amma kafin a ba da umarni haƙuri yayi tai.
لا جزع فيه.
La, ba firgita. Sawa'un alaina asabarna am. To ina faɗi wannan kuma na maimaita, na maimaita. Allah ya saka da alheri da ka tambaya din ma. Wa tudarihim, kuma kai mu'amala da su mai kyau. Mudarat, idara kenan. Idara shine tsarin gudanar da al'amura. Kar ka riƙa hantarar su, kar ka riƙa gwale su, kar ka riƙa yin wasu abubuwa waɗanda za su sa su ƙyamace ka, ba kai kai sanadi ba in suka ƙyamace ka. Wa wakil amrahum ila Allah fallahu yakfikahum. Ka danganta al'amarinka zuwa ga Allah, Allah shine mai isar maka al'amarinsu. Na'am, wazarni.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wazarni ay utrukni, ka barni, wal mukazzibina, ka barni da waɗanda suke ƙaryatawa. Aqafun ala al maf'uli. Wazarni wazar mukazzibina. Kun gane jama'a? Ka barni, ka bar masu ƙaryatawa. An gane ku? Wal ma'ana ana kafihim, ni ne mai isar maka al'amarinsu. Wa hum sanadidu quraishin, su ne jagororin quraishawa. Ulin na'mati, ma'abuta ni'ima, at-tan'im, ni'imta su da Allah yayi. Wa mahilhum qalila, Jinkirta musu ɗan kaɗan, shine muhla. Lokacin da ake baka don ka jarraba, kaman garanti, in ka sai abu a ce a je a duba kwana kaza ko wata kaza, in bai yi ba a dawo da shi, shine muhla. Min zamani, ka bar su ɗan zamani kaɗan. Fa qutilu ba'da yasirin ba'da minhu bi Badrin, bayan ɗan zamanin kaɗan aka kashe su a yaƙin Badar. Shikenan. Inna ladaina.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Wa ta'am.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Inna ladaina ankalan, mu a wurinmu akwai kukuma, quyudan, kukuma, thiqalan, masu nauyi, jam'u niklin bi kasrin nuni, wa jahima, kuma a wurinmu wutar jahimu take, nara muhalliqa, wuta mai ƙone wanda aka sa ta a cikinta. Wa ba'aman, kuma a gunmu abinci yake, za gussatin, ma'abucin makara, yugassu bihi min alhalqi, ana makara da shi daga makoshi, wa huwa zaqqum, shine abincin zaqqum. Don Allah subhanahu wataala ya ce inna shajarata zaqqum ta'amul athim, lalle abincin zaqqum abinci ne, ko bishiyar zaqqum abincin mai sabo ne, mai zunubi, kalmuhli aw ghislin, wala ta'amun illa min ghislin aw shawkun min nari, ko kuma abincin wata ƙaya ce ta wuta. To ƙayar itace ma ya aka ƙare da ita, irin ƙayar aduwa, irin ƙayar farar ƙaya, irin ƙayar me ga sunan, to bare ƙayar wuta. Shaukun min narin la yakhruju wa la yanzilu, idan aka ci ya tajarra'uhu wa la yakadu yusighu wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bi mayyit. Wato idan ya je tsakiyar makoshi, la yakhruju wa la yanzilu, ba zai fito ya dawo waje ba, ba zai sauka ciki ba. Kaga ba'amun zagussatin kenan, abinci ma'abucin makara. Wa azaban alima, kuma a wurinmu azaba mai raɗaɗi take. Mu'limun ziyaratun alama zukira, ƙari akan abin da muka ambata, liman kazzaba nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan ga wanda ya ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko sauran annabawa. Yawma tarjuful ardu.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Yaushe ne da'aman za ku satin, yaushe ne azaban alima? Yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa take girgiza. Tastaqirru lahum ma dhukira yawma tuzalzilul ardu, abin da aka ambata ɗin nan yana tabbata gare su ranar da ƙasa take girgiza. Wal jibalu, haka duwatsu ma suke girgiza. Duwatsun nan za a dandake su. Wa takunu jibalu kal'ihnil manfush, haka duwatsun nan komai girman su haka za su zama kaman audigar da aka yi kaɗatta, babu ƙwallon a ciki, ya kaga sauƙin ɗaukar iska. To haka ya ce wa takunul jibalu, duwatsu su zama, wal jibalu ko wa kanatil jibalu, duwatsu su zama kafiban, kaman tare rairayi, mahila, mai zagonyewa. Tudun rairayi a hankali a hankali a hankali, wata ran sai ka ce ina tudun nan na nan ya zagonye.
Kuna ganewa jama'a? Ba'da ijtima'ihi, bayan da ya taru, wa huwa min hala yuhilu, asluhu mahyulun, istafqalat al-dammatu ala al-ya'i, wato mahyulun yayi nauyi, ya'un ba ta da ƙarfi, ba za ta iya ɗaukan wasali ba, saboda haka yayi mata nauyi. Fa qulibat ila ha'i, sai aka ba haka ba, aka maida wannan bamma din ta koma kan ha'un, dan ha'un wasali ne, baki ne, yana da ƙarfi, ya ɗauki bammar. Wa huzifatil waw, sai wasu suka zama biyu, sai aka shafe wawu na biyu, asaki naini ko asaki naini, wato da suke duk a daure. Idan ka samu wawu guda biyu, to dole ka shafe ɗaya. Kun gane? Li ziyadatiha, don waw ɗin ƙari ne. Wa qulibati dhammatu kasratan li mujanasatil ya'i, sai aka maida dhamma ɗin ta koma kisra don ta dace da ya'un. Dama kisra ita ta dace da ya'un ko ƙila, amma idan waw ne, ƙulu ya ƙulu, ya koma dhamma. Saboda haka waw ya dace da dhamma, amma kasra ta dace da ya'un, amma alif ya dace da fataha. Qala. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم نعم. ترجف ترجف. نعم. Ka tafi wani gun. Tarjihu tuzalzilu, gashi ne ya faɗa maka a gaba.
Yawa, sai kuma da aka ce jaza'u ɗin nan, la jaza'a fiha, da aka ce wahjuruhum hajaran jamila.
Idan aka ce jaza'u shine firgita. Ka gane?
Na'am.
Mutum an sa shi a wuta, to da ya yi haƙuri ya zauna kawai a wuta, da ya firgita ya buga can, ya buga can, ya buga can, duk ɗaya.
Na'am. To tambayan dama, akwai wata kalma ta gazawa wadda take kama da wannan?
Ajazu.
Eh.
Ajazu ne.
Suna kama ɗaya da
A abin da ya kamanta su a jaza.
Na'am.
Jaza'a.
Dama ita ne.
Allah ya saka maka da alheri. Ita sai jaka. Akwai wani a nan? Alhamdulillah. Tambaya ce ko ne?
Yana cikin damuwa ne, yana buƙatar addu'a.
Sai a sa shi da dukkan makamantansa. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala Muhammad.